أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mu, annabin rahama, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma, domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abokan zaman mu Kiristoci kuma na gaishe ku da wassalamun ala man ittaba alhuda, amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka karɓi shari'a kuma suka yi aiki da ita. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praises, worship, and total submission belongs to Allah, the Lord and the Sustainer of the universe. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad, peace be upon him, his blessed families and companions and other believers till the day of judgment. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Our Christian neighbors, we greet you with the divine formula. May the peace continue to shine upon all those that have accepted the guidance of the Almighty Allah and follow the guidance of Allah. Today, by the special grace of the Almighty Allah, we are going to embark on our new topic entitled The Profiles, meaning the features of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, in the Judeo-Christian scriptures. That means in the Old and in the New Testament, that is in the Bible. Yau za mu yi magana akan sabon maudu'i da muka yi muku alkawari insha Allah, wanda ba mu samu damar gabatarwa ba saboda tahiye-tahiye da ni, amma yau insha Allah za mu gabatar da maudu'in mai suna waton bishara game da zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin Bible, Tsohon Alkawali da Sabon Alkawali. Kamar yadda ya zo a cikin Attaurar Annabi Musa alaihi salam da Linjilar Annabi Isa alaihi salam tun kafin a gurɓata su, wanda yake har yanzu akwai waɗannan bisharorin game da zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible ɗin Kiristoci, wanda insha Allahu za ku gansu. Our topic is Prophet Muhammad, peace be upon him, in the Bible, what the Bible says about Prophet Muhammad. That is to say, Prophet Muhammad, the natural successor to Jesus Christ, meaning the one that succeeded Jesus, the one that followed after Jesus, the prophet that came after Jesus Christ. Annabin da ya zo bayan wucewar Annabi Isa alaihi salam, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a cikin Bible shine za mu yi magana. Now, do we have any justification from the glorious Quran that pinpointed to us or guided us to the realization of the Holy Prophet Muhammad or the advent of the Holy Prophet Muhammad in the Bible? Shin muna da wata hujja a cikin Alkur'ani wadda ta guiding ɗinmu, ta nuna muna, ta faɗakar da mu cewa lalle an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible? Yes, we have them. Muna da su. And I will quote them one after the other from the Quran. For you to hear and see, and for you to know that it is not possible for the Muslims to abandon these prophecies. Domin ku gane cewa bai kasancewa ko bai yiwa ga musulmi su bar wa'annan busharori da Alkur'ani ya yi muna cewa mu diba Bible.
Za mu diba Bible kuma za mu hito da su. First, Allah says in the Quran, da farko Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, in the Holy Quran, chapter 7, verse 157 to 158, Suratul A'raf, Sura 7, aya 157 zuwa 148. Allah says, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Those that follow the apostle, that is Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the messenger of Allah. You know, Nabi al-Ummiyya, the messenger that could neither read nor write, meaning he was illiterate, stark illiterate. Before the revelation of the Holy Quran, Prophet Muhammad, peace be upon him, did not know how to read and write. Wa'annan da suka bi annabi, wato manzon Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. He did not know how to read and he did not know how to write before the revelation of the Quran to him. Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba kafin a saukan masa da Alkur'ani. Shine ake kira Nabiyyul Ummi. That is the meaning of Nabiyyul Ummi, the unlettered prophet, a prophet that could neither read nor write, an illiterate prophet. In another verse, Allah says, Quran chapter 29 verse 48, Suratul Ankabut, Sura 29 aya 48. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. You, Muhammad, did not know how to read and write, meaning you have not been reading any book. You have not read or tampered with any book before the revelation of this Quran to you. ولا تخطه بيمينك, nor can you be able to write it or compose it with your hand. Baka iya rubutu ba, baka iya karatun wani littafi ba, baka kasance mai karanta wani littafi ba kafin a sauka maka da wannan Alkur'ani, kuma baka iya rubuta shi ba. إذا لارتاب المبطلون, then the followers of falsehood will have doubted about the revelations of the Quran. Da a ce ka iya rubutu ko karatu kafin a saukar da wannan Alkur'ani, da maƙaryata sun ce kai ka ƙirƙiri wannan Alkur'ani kuma su kawo hujja. To amma babu. Then the Bible confirmed what the Quran is saying, that Prophet Muhammad was unlettered prophet. Bible ma ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba kafin a saukan mai da Alkur'ani. Bible ya tabbatar. The Bible has confirmed that Prophet Muhammad did not know how to read and he did not know how to write before the revelation of the Quran. That is in the book of Isaiah chapter 29 verse 12. A cikin Ishaya Sura 29 aya 12 in the Bible, a cikin Bible, and I quote, the Bible says, Bible ya ce, "And the book is revealed unto him who cannot read." An yi wahayin littahi, meaning an saukar da littahi ga wannan annabin da bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba. An illiterate prophet, ummi, saying, an ka ce masa, "Read, iqra, a karanta," and he said, "I am not learned." Ya ce ban iya karatu ba, ban iya karatu ba. This is what the Bible says. 700 years before the coming of Jesus, this prophecy had been mentioned in the Bible. Shekara 700 kafin bayyana Yesu Almasihu, wannan magana aka yi ta a cikin Bible. Isaiah chapter 29 verse 12. Ishaya Sura 29 aya 12 ya tabbatar da cewa manzon Allah bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba a cikin Bible. Open your Bible and see. Ku buɗe Bible ɗinku ku karanta. And the book is revealed unto him who cannot read, saying, "Read, I command you," and he said, "I am not learned." An saukar da littafi ga wannan da bai iya karatu ba, aka ce iqra, a karanta, ya ce bai iya ba. Yana nan rubuce a cikin Bible. Now the question, tambaya shine, what is the name of that book revealed to him? Me a sunan wannan littafin da an ka saukar?
Second, tambaya ta biyu, who was the person that was commanded to read? Wane ne an ka ce i karatu, karanta? And third, who was the person that asked him to read? Wa ya ce ya karanta? Only the Muslim have this answer. Otherwise, if you give the exact answer to this question, you will become a Muslim. In ka ba da answer wannan tambaya, za ka zama musulmi. Because the name of the book is the Quran. The person that was commanded to read was Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And the person that commanded him to read was none other than Angel Gabriel. Wanda an ka ce yayi karatu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce mai iqra, ai karatu, shine mala'ika Jibril. Kuma sunan littafin shine Alkur'ani. Gashi nan cikin Bible. I will expatiate later. Zan ƙara bayani akan wannan. You know, الذي يجدونه مكتوبا, whom they found mentioned عندهم في التوراة والإنجيل, in the Torah and the Injil that are with them, wanda an ka ambace shi, an ka rubuta sunansa da bayyanarsa a cikin Attaura da Linjila, an ambace shi. Manzon Allah, Prophet Muhammad, is mentioned in the Torah of Moses and the Gospel of Jesus, as we are going to see later. An ambaci annabtan manzon Allah a cikin Attaura da Linjila, and even in the present Old and New Testament of the Bible, in spite of the distortion. Haka ma a cikin wannan Bible, duk da kurakuran da a ciki, yet the appearance of the Holy Prophet or his advent are preserved, still preserved. Bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu tana nan a cikin Bible. It's mentioned in the Torah and in the Injil. The Old and the New Testament, as you call them. An ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. يأمرهم بالمعروف, he will enjoin them to do that which is good. Zai yi musu umarni da aikata kyakkyawa aiki. That means the profiles of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the features of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Zai umarci mutane ga aikata aikin alheri. Wa yanhahum anil munkar, and he will forbid them the evil things. Kuma zai nisantar da su da aikata mi sabo ko aikin alfasha, kamar zinace da shan giya da sauransu. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, he will enjoin on them that which is good, to eat that which is good. Zai umarce su su ci abin da adda tsarki, tsabtatacce, wanda Allah ya halatta. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, and he will forbid them, you know, taking or eating that which is injurious to their health, that which is bad. Kuma zai hane su daga mi, ya haramta musu cin haram ko kuma abin da bai da tsarki ko abin da zai iya cutar da jikinsu. You know, wa yada'u anhum israhum, and he will release them of their burdens. Zai kuɓutar da su daga nauyin da ke kansu. Wato zai sauƙaƙa musu al'amuransu kenan na duniya da lahira. Ya faɗa musu yadda za su warware matsalolinsu. He will teach them how to free themselves from the bondage they found themselves. Wal aglal allati kanat alaihim, and the fetters that were upon them, da kuma ƙuƙume-ƙuƙuman da a bisa wuyansu. Zai kuɓutar da su, ya kawo musu sauƙi cikin rayuwa. He will make life simple for them and remove their burdens and hardships and difficulties and other conflicting vicissitudes of life or situations or predicament. He will find a possible solutions to their problems, both in this world and in the hereafter. These are the good qualities of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as we are going to see them later in the Bible. فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ, therefore those that believe in him, Waɗanda suka karɓi annabtarsa, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda an ka ambata a cikin Attaura da Linjila, those that follow him, Muhammad, that is mentioned in both the Old and in the New Testament, meaning in the Bible. Wa azzaruhu, and honored him, suka girmama shi, suka darajanta shi. Wa nasaruhu, and help him, suka taimake shi ga isar da saƙo dai. Wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, and follow the light that has been revealed unto him, that is the Quran. Suka bi kuma hasken da an ka saukan masa, shine Alqur'ani. Ulaika humul muflihun, they are the successful ones, the prosperous ones. Su ne masu samun babban rabo, su ne masu nasara. Therefore, the Quran guided us to go into the Bible and search about the prophet of Muhammad. Qur'ani shi yayi guiding ɗinmu, mu je mu diba Attaura, mu diba Linjila game da zuwan manzon Allah, sun yi bayani ne. Wallahi za ku gani, za ku yi mamaki. Because the profiles of the prophet in the Bible, the prophecies, zuwan manzon Allah kamar yadda ya zo a cikin Bible, is more in thousands than that of any prophet. Ya wuce na kowane irin annabi dubbai. And we are going to see them. Wallahi za ku yi mamaki. Ko gida haka in ce ka buɗe Bible, ka buɗe, ka diba ha gani. In ba ha gani ba, ka ƙaryata ni. The successful ones, if you follow Muhammad, he is the way, the truth, and the light. After Jesus alayhi salam, shine haske, shine hanya. Bayan wucewar Yesu Almasihu, domin kowane annabi ya zo lokacinsa is the way, the truth, and the light, was the way, the truth, and the light. Any prophet that came, that prophet was the way, the truth, and the light to his people. And now Prophet Muhammad is the way, the truth, and the light to the world, because he was the last prophet, as we are going to see. You know? Therefore, we must study the Bible to pinpoint all those prophecies. And no Christian can debar us from reading the Bible, because the Bible is not your own personal property. You don't even belong to the lordship of the house of Israel. Kai ba ko cikin Bani Isra'ila kake ba. Balle ka kai mana kuwa. Jesus was sent only to the Jews. Yesu a aika shi ne zuwa ga Bani Isra'ila bas. Matthew chapter 15 verse 24, a cikin Matta Sura 15 aya 24. Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Are you part of the lost sheep of the house of Israel? You African Christians? You Asian Christians? No. But you are using the Bible, amma kuna karanta Bible. Sai ku ce mu ma kan mu karanta, balle mu da adda hujja ma mu karanta mu hito muku da abubuwa ciki. Haba Kiristoci. That is the first evidence that guided us to study the Bible and find out the prophet of Muhammad. Wannan shine hujja ta farko. Mu buɗe Bible mu karanta, mu nuna muku abin da Allah ya ce an ambaci manzon Allah in your Bible, in the Torah and the Injil, a cikin Attaura da Linjila. The second evidence. Allah says in the Holy Quran, chapter 2, verse 146. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani Sura 2 aya 146. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Those Jews and the Christians of Moses and Jesus' times that we have given the book knew Prophet Muhammad as they knew their own children. Wa'annan mutanen littafi, mutanen Yahudu da Nasara na zamanin Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salam, knew Prophet Muhammad and recognized him. Sun san manzon Allah kuma sun gane shi. Even before he was born, tun kahin a haihe shi. Even before his grandparents were born, tun kahin a haihi kakanni ne. كما يعرفون أبناءهم, kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. How did they know him? Through their own word. Scriptures, the Torah of Moses, the book of Moses, and the gospel of Jesus. They knew Prophet Muhammad, peace be upon him. They read about his coming, that he will come. A prophet will come as the last prophet. They read it And we are going to show you the verses. Za mu nuna muku ayoyin. Sun karanta tun kafin ma a halicci manzon Allah. Even before Prophet Muhammad was created, the Jews of Moses' time and the Christians of Jesus' time, meaning the people of the scriptures, were aware about the coming of the last universal prophet. Sun san game da zuwan wani annabi. Even as they know their own children from their bosoms, kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. But indeed, a section, a party of the cantankerous Jews and the Christians hide the truth about the coming of Prophet Muhammad when they know the truth because of their arrogancy and jealousy. Amma sai Allah ya ce wani sashe daga cikinsu sai suka ɓoye gaskiya game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum ya'lamun, alhali sun sani shine annabi da zai zo ƙarshe, because of jealousy, saboda hasada da ƙiyayya. And that is the reason why Allah says, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Allah ya ce, "Ya ahlal kitab, O you the people of the scriptures," ya ku mutanen littafi, Yahuda da Nasara, Kiristoci, lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun wa antum ta'lamun. Why do you mix up the truth with falsehood? Wa taktumuna al-haqqa, and hide the truth, wa antum ta'lamun, when you know the truth. Me yasa kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna al-haqqa, kuna ɓoye gaskiya game da zuwan manzon Allah, wa antum ta'lamun, alhali kun san shine zai zo. You knew that he was the one that will come, Prophet Muhammad, and you hide it because he was not a Jew. Eh? Then Allah further says in Surah Al-An'am, Allah ya faɗa kuma a cikin Surah Al-An'am, chapter 6 verse 20, Sura 20, Sura ta 6 aya ta 20. You know, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Those Jews and the Christians to whom we have given the book, wa'annan Yahuda da Nasara da muka ba littafi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya'rifunahu, sun san manzon Allah. They knew Prophet Muhammad kama ya'rifuna abna'ahum, even as they know their own children. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. But those that have lost themselves, those that have destroyed themselves spiritually, will not believe. Amma waɗanda suka halaka kawunansu, suka yi hasarar rayukansu, ba za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. And that is a kind of perdition. Bala'i kenan. You know, that is the third reason, wannan shine dalili na uku that guided us to study the Bible, to study the Torah of Moses and the Gospel of Jesus. Mu karanta At-Taura, mu karanta Linjila, and bring out the facts about Muhammad, mu hito muku da su. Shi da sa kuka ga muna karatun Bible ɗin. We know where the wrongs are and we know where the rights are because the Quran, Al-Furqan, that is the Quran, has guided us the separator of light from darkness. Therefore, no Christian has the audacity to stop the Muslims from reading their Bible, because the Quran asks us, we the Muslims, we believe in the original scripture of Moses, the Torah, and the Gospel of Jesus, the Injil. We believe in Jesus, we believe in Abraham, we believe in Moses, we recognize them, they are mentioned in the Quran. You know? Mun yadda da dukkan annabawa Allah. Eh? Lastly, na ƙarshe, or second to the last, we are told that Jesus, the son of Mary, prophesies about Muhammad. Wannan ina faɗa muku ayoyin Alkur'ani before we sink into the Bible. Muna gaya muku abin da Allah ya faɗa mana game da zuwan manzon Allah kamar yadda aka ambace shi in the Bible, as he was mentioned in the Bible, before we go deep into the Bible to bring out all those verses. Wa iz qala, Quran chapter 61 verse 6, Suratul Saf, Sura 61 aya 6.
Allah says, "Wa idh qala Isa ibn Maryama," remember, O Muhammad, when Christ Jesus, the son of Mary, said to his people, ka tuna ya manzo Allah a lokacin da Yesu Almasihu Isa ɗan Maryam said to his people, ya ce ma mutanensa Bani Isra'il, ‘ya'yan Yaquba kenan. Ya Bani Isra'il, he said, "Oh you, the children of Israel, inni rasulullahi ilaikum, indeed I am the messenger of Allah to you." Jesus was sent as a messenger of God to the Jews. Who sent him? God. Is there any Christian who does not believe that Jesus was sent by God? If you don't believe, then read the Bible. John chapter 12 verse 49. Yohana Sura 12 aya 49. Jesus said, "I have not spoken on my own authority." Ni ba ni magana da son raina ko da iko na. But the God who sent me, amma Ubangijin da ya aiko ni, gave me the commandment of what I should say and what I should speak unto you. Shi ya gaya min abin da zan faɗa muku. Read the book of John chapter 7 verse 16. Ka karanta Yohana Sura 7 aya 16. Jesus said, "My teachings are not mine, but they belong to him who sent me." Karantarwa ta ba tau bace, amma na wannan ne da ya aiko ni, shine Allah. That is the Almighty Allah sent him. He was a messenger. And the Bible called him a prophet of God. Bible ya kira shi kuma annabi Allah. In Matthew chapter 21, verses 10 to 11, Matthew chapter 21, verse 46, Luke chapter 13, verse 33, Luke chapter 24, verse 19, Luke chapter 7, verse 16, you know, Mark chapter 6, verse 4, John chapter 9, verse 17, you know, John chapter 4 also verse 19, John chapter 6 also verse 14. You know, Jesus is called a prophet of God. Bible ya kira Yesu annabin Allah. He was sent to where? To the lost sheep of the house of Israel. And Matthew chapter 15 verses 24 confirmed that. Matta Sura 15 aya 24 ta tabbatar da haka, where Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika ni ne bas zuwa ga Bani Isra'ila, mataccin tumaki. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurat, confirming that which was before me of the law. Na zo domin in tabbatar da abin da ke cikin Attaura ta Annabi Musa alaihi salam da karantarwar annabawa. And the Bible confirmed that. Bible ma ya tabbatar da haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.